I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 11 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Tabbas an tafi hutun wasannin ƙasashe, amma akwai bayanai kamar yadda ka sani, dan da dama ita harkar ƙwallo ba a rasa ta da bayani a kowane minti kuma a kowane lokaci. Sai dai wasu suna da muhimmanci, wasu kuma ba su da shi. Kwarai ku da gaske, don haka za mu iya ƙoƙarin mu domin ganin cewa mun baka bayanan da ya kamata a ce ka sani a daidai lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe a daidai wannan gabar. Dan fa tabbas ƙungiyoyi daga sassa daban-daban 'yan wasan sun dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashensu, amma akwai burbuɗin bayanai daga jerin ƙungiyoyi daban-daban a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai a sansanin Liverpool kasani, musamman bayan duka da suka sha na musamman a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda a nan ba City sun jika musu aiki gaskiya. In ƙwarai ku da gaske an bar su Van Dijk da surutu, inda a ce surutun nan kamar da ke tsara bayanai zai iya tsara wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar haka. Da ba haka ba, har da bayanai kan makomar mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai kansa shi ma. Kwarai ku da gaske yadda magoya bayan ƙungiyar suke ta nuna damuwa akan al'amarin Arne Slot, suke ta nuna korafi tare da rugabar ashariya da ake gabas da yamma, kudu da arewa. Za mu dubi bayanai dole mu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a cikin wannan faifan bidiyon insha Allah. Kafin kuma mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United, dan akwai bayanai kan maganar raunukar 'yan wasa, musamman Benjamin Sesko. Dan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar yadda ka sani, ya fita a karawarsu da Tottenham. Wannan wasa ne wanda suka tashi 2-2 a cikin sa. Na ga muga bayan ƙungiyar a shafin X masu riƙe wuta, sai kuza Benjamin Sesko a shari'a kawai ake ta yi. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci insha Allah. Kazalika za mu dangana sansanin Real Madrid. Na ga Sani Fisha yana ta bayani a ɓangaren comment, ya ce wai sun isce komai ne saboda sun san in dai suka yi magana zan kare mai horaswa Xabi Alonso. Dan haka to ku zo mu taka tare. Ku faɗa ni in faɗa, sai mu ga wane ne mai gaskiya ƙarshe. Kwarai ku da gaske za a zo a tafka muhawara, ai dama ita muhawara dama daɗin ta kenan. Musamman irin wannan muhawara da kowa ke da bayani da zai iya bayarwa. Yawa sai a zo a zauna akan teburi, ka faɗa in faɗa, ka faɗa in faɗa, shikenan. Yawa ka ko ba komai za mu ƙaru da juna. Daɗin dama daɗin muhawaran kenan. Yawa in dai har za a yi ta a lissafi to kowa zai ƙara da ɗan uwansa. Finish kai nake jira yanzu. Yawa kai nake jira kawai, a duk inda na ganka kawai zan tare ka ne mu saka teburi a hau muhawara, ba ma abin da ya dame ni. Akwai bayani a sansanin Real Madrid na ga maka, musamman kan al'amarin Xabi Alonso a cikin sansanin wannan ƙungiya, dan ba ka san madar su ba ruwan su wallahi. Yawa wasa bi ka buga ba kai nasara ba za a fara ɗora alaman tambaya akan ka, kuma shine abin da yanzu ya fara faruwa da mai horo sa Xabi Alonso a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan nan, dan tabbas akwai bayanai musamman kan al'amarin da ya shafi maganar sabon filin wasan su, tunda sun samu gagarumin bako wanda ya ka ziyara wannan filin wasa a daidai lokacin da kungiyarsa take shirin fara atisayenta a birnin wato kunce a ƙasar Sifaniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, maganar raunukar 'yan wasa Pau Cubarsí da shida ga Junior Pau Cubarsí, dan wasa wato Rafinha da shi da mai tsaron raga Joan Garcia tare da dan wasa Pedri na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Duk za mu har ma da Lamine ma, wanda tabbas akwai wasu bayanai da suka fito kan maganar wannan matashin dan wasa shi ma a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayani guda ɗaya tak a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, raunin dan wasa Romeo Lavia da za mu dube shi ƙwarai da gaske kafin mu karkare wannan faifan bidiyo insha Allah. Kwarai ku da gaske a yau da ba ku samu faifan bidiyo ba, ko kar ku kama kowa illa Alhaji Aliyu Salimu Tukumbe. Yawa zakin kura shine zai zo ta bayani, shine zaki, shine zaki ko to da faifan bidiyo bai zo ba shi zan ce muku ku je gidansa. Zan iya muku kwatance ma, kana zuwa anguwarsa ka tambaya layin, sunan layinsa, sunan gidansu, sunan gidansa ka sunan layinsu. Yawa sunansa sunan, kana zuwa kawai zaka same shi, ba ma ɓata lokaci. Kawai ka nemi ka ce masa ya maka bayani menene abin da ya faru, amma dai yanzu tun da faifan bidiyon ya zo shikenan. Yawa shine kawai abin da za mu ga muku. Kwarai ku da gaske shi zai ce shi zaki ne ko to shikenan. Menene ne abin da zai cinye zaki ne maka? Ina tunani kamar ya kamata a ce dai ba elephant, elephant da turanci ne. Menene elephant da Hausa ne wani kam? Bari dai in na tuno zan ga muku. Kwarai ku da gaske giwa ko? Giwa ya kamata giwa ta iya take zaki yayi. To Shikenan, magana sako na isa, na sani yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United an dakatar da su daga murza wasanni a gida a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Bayan nan an ci tarar su naira miliyan 9. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, an maida wasannin su na gida can wato jihar Plateau domin ganin cewa a nan ne za su ci gaba barje gumi a wasannin da suke fafata a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Ka san me? Akwai Alhaji Sadi Umar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ne ma ko Wikki Tourists ko Barau FC ne za a ce ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne ma, wa ma ya sani, shi ne yana tsakani kawai. Dan akwai tabbas ƴan uwansa wanda suke murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC wanda ya kawo ƙorafin cewar tabbas magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United sun tafka abubuwa da dama wanda ban yi magana kansu ba. Bayani shine ko magana ta gaskiya, tabbas na kalli faifan bidiyon da ya tura min na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC wanda yake kwance a ƙasa saboda jefe-jefe da aka yi an same shi. Ina samu tabbacin wannan bayanin ƙwarai da gaske. An same shi a wannan jifar da aka yi kuma ba yanka shi aka yi da wuƙa a wuyarsa ba. Babu yanka da wuƙa a wuya ko na minti guda, saboda shi da kansa manya ma ya ce min jefe-jefe kan sun yi kuma sun hana 'yan benci zama a benci. Shi da kansa ya tabbatar da haka. Amma ni damuwa na shine ko duk ba wannan ba, menene musabbabin abin da ya ja wannan abin? Ni da kaina ina nazari nake ba mu adalci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ba su ma. Magana ta gaskiya, sai yanzu ne abin yake damun lissafin, yanzu yake damun. Ka gane lissafin ai, saboda abin shine ya kamata tun a farin farko a zauna a duba. Shin menene abin da ya ja wannan abin? Haka kawai suka aikata haka? Menene dalilin? To in an dubi dalilin an ga suna da dalili kwakwara, duk da rashin tarbiyya ne da rashin da'a da suka nuna a wannan filin wasan, tabbas abu ne wanda ya kamata a hukunta su, amma sai a sassauta hukuncin. Tunda dole dama hukuncin za a yi shi. Sai a sassauta hukuncin, sauran hukuncin sai a ɗauka a ɗora wanda ya jawo wannan abin ya faru a filin wasa. Saboda a wannan kakan wasan, wannan ba shi ba ne karo na farko da haka ya faru, wannan ba shi ba ne karo na biyu, kuma ina da tabbacin ba shi ba ne karo na ƙarshe da haka zai faru a wannan gasa ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Maganan Alhaji Sadi Umar ne ya ce tabbas arewacin Najeriya ne gwanda mu shiru kan wani abin ma yafi, shine kawai bayanin. Amma ya kamata a duba na tsanaki akan al'amarin alƙalan wasa. Akwai ɗaya daga cikin baffanuna wanda tabbas yana bibiyan al'amuran wasanni a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, hasali ma wasannin cikin gida gabaki ɗaya. Ka gane, yana bibiyan wannan al'amarin sosai. Ya fara bayani farkon kakan wasa yanayin yadda aka sauya abubuwa, lissafi ya gyaru, alƙalan wasa ana saka su su yi abubuwa ta hanyar da ya dace, amma kamar yanzu an rasa wannan abu. Duk da mun kwana biyu gaskiya ba mu yi magana da shi dangane da gasar cin kofin NPFL na ji menene bayaninsa ba, dan na gane yana da mutane a cikin sansanin ƙungiyoyi daban-daban da shalkwatar hukumomi daban-daban wanda suke bashi wasu bayanan sirri da ni ban sani ba. Ƙwarai ku da gaske. Amma dai mataki na farko yanzu abin da ya kamata a fara yi shine a bincika a ga menene dalilin da yasa ƴan magoya baya suke tafka wannan abin. A shawo kan al'amarin tukuna. In har ya zama cewa alƙalin wasa bai yi komai ba a filin wasa, bai yi komai ba a filin wasa, magoya baya suka aikata irin wannan abin, sun cancanci duk wani hukunci da ya zo gaban su. Amma dai Katsina United ɗauki wasanninsa a gida gaba ɗaya kamar da aka yi wa Kano Pillars duka ba su shiga filin wasa ba. Gaskiya an ɗan tsaurara abin, magana ta gaskiya an yi tsauri, abin yayi tsauri da yawa. Shine kawai abin da zan gama. Magana ta domin Allah kenan. To mu ajiye waɗannan bayanan. Najeriya bayanan ba za su ƙare ba gaskiya gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Duk da na san tabbas za a samu ƙarin bayani. Abin da ya hana ni magana ma kan wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC ta da Katsina United, saboda bayanan da nake so in samu ban kammala samun su ba ne, kuma ban samu mun karkare magana da ɓangarorin gabaki ɗaya ba gaskiya. Ƙwarai ko da gaskiya, amma dai na sani ranar Talatan nan akwai wanda za mu tattauna da shi shi ma kan wannan al'amarin. Ina sa ran cewa za a samu ƙarin bayani kan al'amarin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Amma dai babu wanda aka yanka da wuƙa, babu wanda aka yi wa yankan rago, babu wannan zance. An dai jefa jefa ka tabbas an yi wannan ya faru, amma ba a yanka kowa da wuƙa ba. Saboda babu wani magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United da ya taka filin wasa a wannan karan har ma yayi ƙoƙari na ganin cewa ya ɗauki wuƙa yanka wani ɗan wasa. Bayanin kenan dalla dalla kuma cikin sauƙi, hankali a kwance. Alhajin Allah, mu dangana nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tabbas ƙungiya ce wanda yanzu haka tana cikin tashin hankali gaskiya. Ta fafata wasanninta guda 10 da suka gabata, ta sha kashi a 7 daga cikin waɗannan wasannin. Ba ƙungiya ba ne irin Liverpool ake tsammanin ta irin wannan, saboda wannan tafiyar tafiya ce na ƙungiyoyi waɗanda suke gwagwarmaya tare da ƙoƙari na ganin cewa ba su faɗa gasa mai daraja ta biyu ba a ƙarshen kakan wasa. Shine kawai bayanin. Ta ya za a zira maka ƙwallo 17 yanzu haka bayan kana takarar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Shi da kansa Arne Slot Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa yanzu ba lokaci ba ne da Liverpool ya kamata su dinga tunani dangane da maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yau ya ce babu wannan zancen ko na minti guda yanzu haka. Sauƙin abin su ne su da kansu 'yan Liverpool din suna gaya musu, suka ce gaskiya ban kyauta masa ba saboda aiki ya fi ta kansu. Nake to ya za a yi, shi yasa haka muke mu, in dai aiki ya bi kanka babu yi haƙuri kawai za ka yi. In kana nasara ba ya kai. Yawwa, duk ranar da kuka shiga matakin rashin nasara ba za mu ɗaga ma ƙafa ba. Yanda ka ji daɗi aka yi biki da kai haka za mu tusa ka a gaba mu surfa ka. Ƙwarai ku da gaske, har wani injin niƙan laushi ma sai ya tausaya ma wani lokacin. Billahi lazi. Amma magana ta gaskiya shine a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, tabbas mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Arne Slot, bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta suna ganin sa har yanzu a matsayin shine mutumin da ya dace domin ganin cewar ya kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ga tudun mun tsira, ya kuma samo mata nasarori a wasanni tare da lashe mata kofuna ta hanyar da ya dace. Shine kawai maganar gaskiya. Sun ce yanzu babu wani nazari ko magana da ya shafi al'amarin canji a wannan gurbi na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Yace to ai shikenan. To me za mu ce mu? Su waye mu, waye kai? Mu ba kowa ba ne. Abin da suka ce shine gaskiya. Yau amma na fara nazari ni da kaina, nace anya Arne Slot ba sa'a ya ci ba kakan da ta gabata ya samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba kwa? Anya ba dai kawai ya samu wata sa'a ya da ka ba ne shikenan kawai. Duk da gaskiya kakan da ta gabata jerin ƙungiyoyin duka ba su yi ƙoƙari ba, har da Arsenal. Kana mataki na biyu a teburin Premier, makin ka dududu bai fi 70 da wani abu ba. A haka zaka lashe gasar ajin Premier? A ba zai yi ba gaskiya. Ba zai yi ba. Ina ga maki 69 ma Arsenal ta karkare da shi kakan da ta gabata. Liverpool kuma ta lashe gasar da maki 85 ne ina gaba gaba kiɗa. To yanzu kiɗan ya canja, rawar ya canja. Arne Slot tsabaragin ya ruɗe har kira yake wai jerin ƙungiyoyi sai dai idan sun zo da irin salon da suke tsammanin za su buga wasa ne kan kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta taka rawa kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Kaga ko an samu matsala gaskiya. Me aikin ka? Tsakani da Allah dai, amma Liverpool sun ce shine mutumin da ya dace. Don haka mu rabu da su da abin da suka yanke hukunci akai, da mu ba kowa ba ne gaskiya. Duk da ƙungiyar ta Liverpool yanzu bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar sun tuntuɓi shalkwatar hukumar alƙalan wasa ta ƙasar Ingila domin ɗaukaka ƙara kan maganar wato ƙwallo da Virgil van Dijk ya dasa da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Suna buƙatar ƙarin bayani akan abin da yasa aka hana wannan ƙwallo, aka ce ƙwallon bata ci ba, akwai laifi a cikin ta. Maganar kenan kawai. Abin da suka faɗa kenan dalla dalla, suke buƙatar ƙarin bayani akai. Nake gaskiya ne, ban ga laifin ku ba. An bayyana cewar suna dakon ba'asi ne yanzu haka daga bakin Howard Webb domin ganin cewar ya warware bayanan dalla dalla, ya ga musu dalilin da ya sanya aka kashe wannan ƙwallo. Duk da akwai wani wanda muka yi magana shi, ka san dama amfanin ka zauna kenan ai wani muhawarar da kai. Eh, amfanin ka dinga shiga cikin mutane wanda ya zama na cewar wasu ma sun fika ilimi akan harkan, wasu kuma suna ƙoƙari kuna fafutuka tare da su ne. Wani zai faɗi wani abu sai daga baya in kai nazari ya kawo za gane cewar abin ma tabbas lissafi ne mai kyau wannan. Dan na ba da bayani dangane da maganan al'amarin da ya shafi alƙalin wasa Chris Kavanagh kamar da ni a wannan shafi na cewar karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta City da Wolves ya kashe wannan ƙwallon da ɗan wasa wato Bernardo Silva ya cire jikinsa a hanya, kusan irin abin da ya faru da Andy Robertson. Yace to watakila baya da aka tashi a wannan karawa, mahukunta da suka yi nazari akan lamarin sun ce masa kada ya kuskure ƙara ba da irin wannan saboda laifi ne. Saboda ɗan wasa Andy Robertson yana satar gida kuma ƙwallon ta zo ta ɓangaren sa kafin ya zare jikinsa a wannan wuri. Yace watakila abin da ya faru kenan. Yana iya faruwa kuma ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba, shi ya gani kuma tabbas ya sa ya bani wannan bayanin. Yace to masa ai kai oga ne, na isa yanke maka ba haka ba ne. Tabbas bayanin kuma na yarda da shi 100%. Ƙwarai ku da gaske bayanin na yarda da shi, komai na iya kasan mun yanzu ƙwallo ta kasance tsare-tsare da dokokin ba wanda ya san sai alƙalin wasan. Abinda alƙalin wasa ya ga dama lokaci shi zai hura maka, kuma wallahi ba abin da kai suka yi. Babu abin da zai faru. Da a ce a Najeriya ne jifa za mu fara, ba abin da ya yi mu ko mu ba su shiga filin wasa. Alƙalin wasa sai ya ta kansa. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Virgil van Dijk ɗan wasa ne wanda ya bayyana cewa yanzu lokaci yayi da ya kamata ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗan wasan ta sun da kan matakin taka rawar gani akai-akai tare da samun nasarori a wasanni kamar da kaftin ɗin ya bayyana, inda ya bayyana cewa yanzu sun samu lokaci za su dangana sansanin ƙungiyar ƙasashen su, za su fafata wasanni kuma yana fatan za su da a cikin ƙoshin lafiya kafin kuma su mai da hankali wajen ganin cewa sun taka wasanni tare da samun nasarori akai-akai. Yace ba yanzu ba ne lokacin haƙura. Yace tabbas akwai sauran kakan wasa mai tsayi da yake gaban jerin kowace ƙungiyoyi gaba ɗaya, inda ya bayyana cewa akwai yaƙi babba a gaban su, don haka dole su zage damtse tare da ɗaura ɗamara ta hanyar da dace domin ganin cewa a ƙarshe sun yi me sun dawo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool matakin da ya dace, sun yaƙin neman lashe kofin da suke buƙatar lashewa kamar da kaftin ɗin ƙungiyar Virgil van Dijk Ya bayyana kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ne kawai bayanin Van Dijk. Yau amma da irin kalaman Arne Slot, Van Dijk gaskiya bana tunanin za ku iya wannan bayani da kuke magana ta domin Allah ne. Yau amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance mutumina. Yau kai dai mu jira kawai mu gani. Yanzu mu dangana sansanin Man U, duk da na ga wasu suna mutsiya suka ce wai yanzu Liverpool ta koma Man U, Man U ta koma Liverpool. Liverpool fa da suna gaban Man U, amma tsabaragen kwallaye da aka ci su na ga maka da suka sako. Wallahi tsabaragen su an ci su a City, sun ci sun ci har sun gaji, halan ya sha ya sha har ya gaji, sai da suka sako ƙasa. Kai, Allah sauke. Liverpool ne ka kullu hafi musiba gaskiya, wa ma fiya illa bala'un yataqaddaru nasu bi ghairi dalil. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United duka dai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda kamar na faɗa kamar an ɗan yi musanya ne yanzu. Liverpool ta zama Manyu, Manyu ta zama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayanan da magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United suke dako a halin yanzu shine bayani kan raunin ɗan wasan su na gaba Benjamin Sesko. Ɗan wasa ne wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa raunin nasa ɗan takaitacce ne kuma ƙarami ne, ba mummunan rauni ba ne kamar da aka yi ta bayani a baya. Bayanan sun tabbatar da cewa Manyu tana sa ran zai da nan ba da jima ba ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya. Rahotannin sun ce tuni ya janye daga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasarsa ta haihuwa wato Slovenia domin ganin cewa ba zai dangana wannan ƙungiya ba a wannan hutun wasanni na ƙarshe a shekara ta 2025. Abinda bayanai suka tabbatar kenan, an ce zamansa zai a Manyu yi ƙoƙari na ganin cewa ya ci gaba da murmurewa, wanda daga zaran an dawo United din ma za ta yi fatan cewa zai kasance a shirye domin dawowa fagen daga shi ma ya ci gaba da murza mata wasa kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Bayan wannan bayani, magoya bayan ƙungiyar wasu daga cikin su ma murna suke, saboda suna tuna damammaki da ya samu musamman karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ya barar da su gabaki ɗaya. Na ce amma tsaya, yaushe rabon da a wasa a buga kaga ɗan wasa Benjamin Sesko ya samu irin waɗannan damammakin bai yi amfani da su gabaki ɗaya ba? Hasali ma ba wani dama suke haɗa masa na kirki ba, maganar gaskiya. Abin da suke amfani da shi kawai shine tsayinsa da mai horo Ruben Amorim ya gano yadda zai ci ribar haka. Shine ke sa ake timo ƙwallo daga can baya, saboda kodayaushe yana ƙoƙari na ganin ya ɗauki wannan ƙwallon a iska. Ya kuma ba da dama wa 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, Bryan Mbeumo ko Matheus Cunha ko Bruno Fernandes, duk wanda ya samu, domin ganin cewa sun ɗauki wannan ƙwallo sun yi amfani da ita ta hanyar da dace. Shi ne kawai abin. Yau amma akan dama guda ɗaya Manyu suna ta zagin sa, ba laifin sa ba ne kuka kunnen doki, magana ta gaskiya. 'Yan wasan ku na baya ne sai a hankali. Amma ka san lissafin shi ne ko duk mai horus wanda ya zama na cewa ya sallamar da maganar mamaye wasa gabaki ɗaya. Ya mai da hankalinsa akan maganar yadda ƙungiyarsa za ta duka ɗaukan ƙwallo cikin hanzari tana kaiwa ɓangaren abokan kara, akwatin yar 18 na abokan kara, tana ƙoƙarin zira ƙwallaye. Dole ne a zira mata ƙwallaye a raga, kuma dole ne a dinga bikin ƙwallaye a wasannin da suke fafata. Shikenan, bayanin mai sauƙi na baka shi. In dai har ƙungiyarka ba za ta riƙe ƙwallo ta mamaye wasa ba, to irin abin da yake faruwa da Manyu tabbas zai faru da kai. Kuma magana ta domin Allah shine, idan baka manta ba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Erik ten Hag, kusan abin da ya faru kenan a wannan lokacin su ba. Ten Hag da ya gane cewa akwai matsala yana buƙatar sakamakon wasanni, sai sallamar da maganar mamaye wasa, ya kuma ɓangaren kawai mu ɗauki ƙwallon mu kai ta ɓangaren abokan kara mu nemi Marcus Rashford. A bashi kakar ta biyun nan da ya zira ƙwallo 30 ya zira ƙwallo a raga, kenan. To maganar gaskiya shine, ta yaya za a yi saboda Allah ka mamaye karawa da jerin ƙungiya a gasar ajin Premier da Bruno da shi da ɗan wasa Carlos Casemiro? Ba wani mutumi da ya kware a riƙe ƙwallo a cikinsa ba. Duk da Casemiro yana saka tawagar 'yan wasan bayan Manchester United su ɗan yi kauri, saboda shi a wannan kakan wasan game da ka sani a cikin ƙwallo 20 da aka ci su, 15 aka guda biyar kacal aka zira da Casemiro a filin wasa, 15 babu shi kamar da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Shine kawai bayanin. Duk da in ba Manyu suna da ba su da ƙwallo ko suna da ƙwallo, duk yawanci in ka lura za ga Amad Diallo na shiga tsakiyar fili, Mbeumo yana zuwa, wani lokaci Cunha ma zai zo, amma duk cikin su waye mutumin da aka san shi wajen mamaye ƙwallo ko riƙe ƙwallo? Tsakani da Allah, duk yan bani in baka shine ball ne kawai. Wuri wuri, zafi zafi, tap tap tap, za a fitar da ƙwallon ko a tabbari da shi kenan. To matsalar kenan a cikin sassanin Manyu. Shi yasa yanzu dole mataki na farko kasuwa mai zuwa Ruben Amorim ya sani cefano dan wasan tsakiya wanda ya zama da cewa mutum ne da zai tallafa musu domin mamaye ƙwallo a tsakiyar filin wasa. Shi yasa ya so ya kawo Carlos Baleba wanda tabbas yana da irin wannan abun. Shi yasa ya so tabbas yanzu ake alakanta su da 'yan wasa irin su Elliot Anderson, dan wasan Angelo Stiller na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, duk suna nan, Stuttgart kai afuwa, duk suna nan a kasuwa wanda United tana iya mai da hankali ko Adam Wharton ta saya. Dan ƙwallo ne wanda zai ba Ruben Amorim wannan abun cikin kwanciyar hankali. Benjamin Sesko, kujera dawowansa kawai. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu Manyu tana dakon ta samu tabbacin ainihin cikakken bayanin lamarin raunin wannan dan wasa kafin ta yi lissafin Me za ta yi da Joshua Zirkzee, ɗan wasan gaba na ƙungiyar shi ba? Zirkzee ɗan wasa ne wanda yake buƙatar mintunan taka wasa. Dan yana son zuwa gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Shi yasa kaga wanda yake son zuwa gasar cin kofin duniya ko dole ne mintunan wasa. To shi yasa yanzu shi ma ya riƙe wuta kai a sallame shi kawai ko kuma a san yadda za a yi da shi shine damuwarsa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Manyu kuma tana jiran lamarin wato dan wasan ta na gaba Benjamin Sesko ta ji labari kan maganar rauninsa. Tuni Lisandro Martinez ko aka wallafa hotunansa a shafukan sada zumunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, yana fafata sansanin atisayen wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Ana fafata atisaye da shi tare da shi. Nace to wannan dangana sansanin atisayen ƙasar Argentina da Lisandro Martinez ya maganar gaskiya. Dan wasa ne shi wanda ya kasance gaskiya ya daɗe bai aiki tukuru tare da mai horaswa Ruben Amorim ba. Amma kuma yanzu Amorim ya ce yana so ya dangana domin ganin cewar ɗumin atisayen da ake a sansanin Manyu bata sauka ba, ya ci gaba da samun irin ta a sansanin ƙasar Argentina. Shi yasa abin da ya tura can. Amma me yasa ba za ka ajiye shi ku yi aiki tare da su Luke Shaw, su Harry Maguire wanda suke nan ba su tafi ba? To wanda ke su Luke Shaw, su Harry Maguire duk sun yi ta buga wasanni, kai kuma yanzu kake ƙoƙarin dawowa daga raunin da ka samu. To dan haka ni gaskiya na fahimci wannan uzurin da Manyu ta bayar na cewa tana buƙatar yi atisaye mai ɗumi ne, yasa aka tura shi sansanin ƙasar Argentina. Sai dai sai adda Allah sa kare samu rauni. Dan Lisandro tabbas samun sa yana da abu ne mai matuƙar muhimmanci a ɓangaren tsaron bayan Manyu gaskiya. Idan Lisandro ya dawo, in matsalolin sa kashi 100 ne, zai rage 50 daga ciki. Ina da tabbacin wannan zai rage 50 daga ciki kai tsaye na gama. To bara mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance mutumina. A sansanin Manyu ba mu jira mu gani. Yanzu mu dangana ƙasar Sifaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu ji inda bayanai suke fitowa a daidai wannan lokaci. Dan ka san wannan zakin kurra da ake ta bayani yana so ya tada hankali da wani bayani da bayani da yake ta da sauransu. Kallon sa ko muke da shi da bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, rabu da shi. Yawa, ka rabu da waɗannan kawai kai na ga maka ƙyale su. Kafin mu dubi bayanai a cikin sansanin Barcelona, akwai Sani na kowa wanda tabbas ina zuwa sansanin Barcelona shine mutumin da ya fara faɗo min. Tabbas ya lalube ni a waya ce min yanzu auren sa lokacin da muka yi magana da shi saura kwana 21. Yanzu kaga saura kwana 20 kenan, ƙasa da mako 3. Tabbas Sani na kowa za a ɗaura auren sa kamar da ya tabbatar mu a daidai wannan gaba. A gani ko ba komai ana samu layin nan yana ɗan ja. Yana ɗan su ba har sun gagara ja, shi yasa ga duk an makale wallahi tallahi na ga maka. Yawa layin yana ja ana ta tafiya. Wallahi ana ta aure su har suna tsoro suna kallo. Ina ga maka maganar gaskiya. To Sani Finisha muna adda Allah ya kai mu, ka ji wai Sani Finisha, Sani na kowa muna adda Allah ya kai mu wannan rana. Shi ma Sani Finishin an saka ranar auren sa. Wato ba wai Sani na kowa ba ne shi kaɗai, duk Sani Sanin nan aure suke yanzu. An bar su Buhari ko sai kallo. Wallahi talabijin kawai kunna na gama, wallahi na ga maka abin sai addu'a kawai, sai addu'a. Sani na kowa muna addu'a Allah ya kai mu wannan rana a sha biki 100% kuma tabbas Allah ya sanya alheri a wannan al'amari shine fatan mu. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa a yi biki lafiya, a yi komai da komai lafiya, a kammala lafiya. Kuma tabbas fatan mu shine Allah ya sa wannan aure da aka daura matar za a daura kai abu wannan aure da za a daura Allah ya sa matar nan gidanta ne. Shine kawai fatan mu a daidai wannan gabar. A cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci tabbas Lionel Messi, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ta wato Barcelona da kuma tsohon kaftin ɗin ƙungiyar a daidai wannan lokaci da ma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, Lionel Messi ya kai ziyarar sirri filin wasa na Camp Nou. Filin da har yanzu ake ci gaba da gina shi ba tare da an kammala an karkare shi ba. Tun da ka sani sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina a tasayin da suke a ƙasar Sifaniya ne. Sun fara shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya ne. To atisayen su a ƙasar Sifaniya ne a daidai wannan gaba. Shi yasa Lionel Messi ya amfani da damar sa saboda hanyarsa ta fitowa daga ƙasar Amurka ya samu nasarar isa birnin Barcelona tsakar dare, ya dan fito da shi da su da to dan wasa menene sunansa wannan wanda yake kare shi mana da Allah, dan Atletico Madrid ɗin nan da Annabi. Na manta sunansa, damuwansa ne. Na manta sunansa. To duk dai tare suna suka dan fita suka dan ci abinci da sauransu. Messi sai kai ziyaran bazata filin wasa na Camp Nou kamar da bayanai suka tabbatar. Tsakar dare ne ba kuwa. Da kama ma ji abinsa ba kowa a cikin ga maka gabaki ɗaya babu kowa. Shi da kansa a shafinsa na Instagram Lionel Messi ya wallafa cewar tabbas a daren da ta gabata ya kai ziyara gidansa wanda tabbas gida ne wanda yake kewarsa har yanzu. Messi ya bayyana a wannan bayaninsa na cewar yana fatan wata rana zai dawo wannan filin wasa ba dan ma ya yi godiya wa ƙungiyar ta Barcelona tare da bankwana wa magoya bayan ƙungiyar a matsayinsa na dan wasa ba. Yawwa, wanda yake bai taɓa samun damar yin haka ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai kuwa dan ka san ganawar kunce zuwa filin zuwa ne na sirri ya faru. Kamfanin da suke gini a filin wasan kawai ya gaya. Yawwa, tuntuɓar su kawai yake musu kai tsaye shi zai zo.
Suka nemi izini daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, aka bayyana cewar ko na minti ɗaya babu wanda ya ƙorafi. Aka ce Messi a kodayaushe birnin Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, filin wasa na Camp Nou gidansa ne, don haka yana da damar da zai kai ziyara wannan filin wasa. Suka sa halimar kawai ya je filin wasa, ya ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya, ya kalli bayanai gabaki ɗaya, ya shiga ya fita, babu wanda ya sani cikin dare na ga maka daga shi sai halinsa. Amma akwai wanda suka ci sa'a na ga maka akan titi a birnin Barcelona suka haɗu da shi, mutum biyu zuwa uku haka nan, duk na ga hotunan su, sun ci sa'a. Nace gaskiya ƙoƙari, ni irin wannan dare ina in bi titi, Allah ya sauke, wallahi ba zan bi ba. A mota ta za a kana a mota dan ma da mutum biyu suna duba suna gani, je wani kawai biyo ni da wuka kawai biyo ni da bindiga, wallahi ba nahiyar Turai ƙasar waje, a haba kai da Allah, ba za haka da ni ba, wallahi tallahi, wallahi ba zai yi ba, wallahi tallahi ba zai yi ba. Amma shi yayi ƙoƙari, yawa ya je filin wasan. Shugaban magoya bayan Barcelona da bana shi ne zo ta sani gaba Messi yayi bayani, nace masa babu wani bayani ne. Yawa ka ji iyakacin abin da ya wallafa a shafinsa na Instagram shine kaɗai bayanin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Lionel Messi tuni ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, suka ci gaba da atisayen su na shirye-shirye da suke yi na ci gaba da fafutuka na samun tikitin wacce sun samu tikitin gasar cin kofin duniya masu kan yanzu kan na maganar dangana gasar cin kofin duniya ne gaba ɗaya. To mu ajiye Messi a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Barcelona mai horaswa Hansi Flick ya shirya atisaye na kwanaki wato 6 masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar, wance kwanaki 4 masu zuwa. Yawwa za a yi atisaye kai tsaye kamar yadda bayanai suka tabbatar kwanaki 3 a jere, kafin kuma a tafi hutun kwanaki gudan. Za a atisaye Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kafin kuma mai horaswa aka bayyana cewa zai ba da hutu Juma'a, Asabar, Lahadi, kafin ranar Litinin jerin tawagar 'yan wasan ƙungiyar su da atisaye domin ganin cewa sun shirya tunkarar abin da yake tafi a gaban su. Bayanai kamar da ka sani daga bakin mai horaswa Hansi Flick sun tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe za su murmure su dawo kuma su ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Barcelona. Ni da na ga waɗannan bayanan ma nasa na Hansi Flick ɗin, abin da ya fara faɗo a raina shine shin wasu wasanni ne suke gaban Barcelona bayan hutun wasannin ƙasashe? Sai na shiga na duba su. Yawa karawa da Athletic Bilbao bayan hutun wasannin ƙasashe kai tsaye, karawa da Chelsea gasar cin kofin zakaru, Alaves gasar La Liga, Atletico Madrid gasar La Liga da Real Betis wasanni ne a gasar La Liga, kafin kuma a shiga nazarin fara tafiya hutun wato ƙarshen shekara watan Disamba kamar yadda ka sani. Waɗannan wasanni wasanni ne da ni ban ga wani wasa ma da ya kamata ya buga Barcelona hankali ba gaskiya. La'akari da abin da ya faru karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Ƙwarai kuwa idan Pedri ya dawo, Frenkie de Jong ya dawo, wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ina tsammanin in ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona daban ne ma a wannan kara, musamman idan Rufa'i ya dawo. Ko shi zakin kura da muna magana da shi ce masa ne kai duk wannan hayaniyar da ake ko billahi lazi idan Rufa'i yana nan kamar da ba shege. Wallahi ni na ga maka ba wani shege, billahi azim. A ko ina ne zan faɗa kuma kowa kullun na tsaya akan wannan magana, in Rufa'i yana nan ba wani shege kawai. Kamanta dan bala'i na. Rufa'i haba ma in dai maganar sakamako ne kamanta Rufa'i ƙarshe ne, zai baka abin da kake so a daidai lokacin da kake buƙata. Rufa'i kenan. To shi ma matashin dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda tabbas a halin yanzu ya fara murmurewa daga rauninsa, an bayyana cewa ya kai ziyara ta musamman wa ɗaya daga cikin fitattun likitoci na irin rauninsa a ƙasar Belgium. An bayyana cewa a wannan ɓangaren likitan da ya bincika shi ya gano cewa tabbas raunin nasa yana kan mataki mai kyau wajen murmurewa, inda bayanai suka tabbatar da cewa har yabawa ma'aikatan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da likitocin wannan ƙungiyar na irin yanayin da suka tafiyar da wannan raunin, gashi kuma yanzu ya ɗauki hanyar murmurewa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba fa maganar rauni ba ne, matsalar sa dama wancan yarinya ne, kuma kaka ta tafi, tunda ta tafi yaro ya saiti, wallahi tallahi kuwa al'amari ya kan kama. Yawa dama ita ne take saka shi dai ana samun matsaloli na ga maka. Yanzu gashi yaro kawai ana maganar lissafi ya kan kama ne, abubuwa suna tafiya ta hanyar da ya dace, wallahi tallahi sai dai godiya kawai, sai godiya na ga maka. Robert Lewandowski ɗan wasa ne wanda yanzu haka an bayyana cewa ya ƙara jajircewa kuma yana ganin ya shirya tsaf domin ƙara murza wata kakan wasa guda bayan wannan a ƙasar Sifaniya da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. So yake zama mataimakin ɗan wasan gaba a cikin sansanin ƙungiyar, kuma zai ba da dama ƙungiyar ta ci sabon ɗan wasan gaba, inda bayanai suka tabbatar da cewa idan har bai samu haka ba, bai samu ya ci gaba da murza leda wa Barcelona ba, abu guda ɗaya ne zai faru, zai jingine takalmansa na murza leda ne kawai. Yace amma yanzu tsaya kai yanzu a maganar gaskiya, a ce an ajiye ka kana karɓan albashin kusan 700,000, a ce kana benci da yanzu ka kanka adalci a irin matakin da Barcelona suke ciki.
A kayo kanka adalci, ai tafiya za ka yi kawai, haƙuri za ka yi. In ka dama ba ka jingine takalmin ba, in ka tashi jingine suka hau igiya ka haɗa da wuyanka. Ka gama naka, ita ƙwallo haka take, ba ruwanta, in ka gama kawai ka je. Yawwa, ba maganan wani a tausaya ma saboda kasuwa ce fa. Ba a ƙoƙari za a kasuwan ina za ta samu, ai ka tafi kawai mutum na. Wallahi ba wani maganan ɗaga kafa. In ni ne ba sauran zan ce masa ka gane ba ka haƙuri, in ka tafi wannan 700,000 naka zai taimaka mana sosai. Kana ƙara gaba shikenan, mu ƙara gaba mu ba gaskiya. Na ga wani bayani ne, wani ya ce karawar wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid guda biyu da suka gabata, duk ƙungiyoyi ne waɗanda ya zama da cewar Madrid bata zira ƙwallo a ragarsa ba. Amma wasa na ƙarshe da Villarreal ta buga kafin karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko in ce Rayo Vallecano ta buga kafin karawanta da Real Madrid, an zira wa ƙungiyar ta Rayo Vallecano ƙwallo 4-0. Wasan da suka fafata da Villarreal. Wasa da Liverpool ta fafata na ƙarshe kafin hutun wasannin ƙasashe 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta mata a filin wasa na Etihad. Nace tabbas lissafin naka ya kyau gaskiya. Babu wani dogon magana illa iyaka mu ce tabbas akwai damuwa a sansanin Real Madrid, tunda su ƙwallon ma guda ɗaya sun gagara zira a cikin wasanni guda biyu da waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya. Yanzu haka a cikin sansanin Real Madrid abin da yake jan hankalin mahukunta kuma abin da yasa ake tafka muhawara tare da sanya alamomin tambaya kan al'amarin Xabi Alonso shine salon wasansa ma gabaki ɗaya. Maganar salonsa shine tambaya na farko da mahukunta suka fara sanya akan wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci tabbas tana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa akan mai horaswa Xabi Alonso da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din. Amma koma baya da aka samu a kwanakin baya bayan nan ya fara jawo damuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, saboda babu wanda ya tsammanin irin wannan abin zai faru kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace tofa, yawwa tofa, eh shine kawai tashin hankali, saboda yanzu an bayyana cewa a ɗakin canji kayan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid jerin 'yan wasan ƙungiyar ba wai suna cikin mataki na jin daɗi ba ne. Kowa na da nasa alamar tambayar da yake ƙura akan al'amarin Xabi Alonso, musamman Rodrigo, wanda yanzu aka an bayyana cewa ya magaji da al'amarin Madrid din, saboda rahotanni suna ganin kamar Chelsea zai dangana a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, saboda yana buƙatar mintunan taka wasa kafin wato gasar cin kofin duniya kamar da rahotanni suka tabbatar. Yace la ila akwai rikici gaskiya. Ka san su Madrid haka suke ba. Wallahi Madrid ba ruwan su wani matsalar maganan za su baka lokaci ka gina ƙungiya, babu abin da za su baka lokaci ka gina. Su ne suka yi imanin cewa a dare ɗaya aka gina birnin Rome ta ƙasar Italiya ba, a dare ɗaya aka gina wannan birnin, su sun yi imani da haka, don haka a dare ɗaya suke so ka gina musu ƙungiyar su kawai ta lashe wasanni. Haka magoya bayan suke, haka mahukuntan suke, haka kowa yake a sansanin Real Madrid. Ina ga maka ban cire kowa ba, duk haka suke. Yauwa, dukkan su haka suke. To yanzu inda rikicin yake kenan a sansanin wannan ƙungiya. Shi yasa ni tun farko lokacin da aka ce Madrid Alonso za su ka, na zauna nan waje na sanya na mun tambaya. Nace dole ne Madrid sai ta haƙuri, saboda mun ga ta aikata haka da masu rusuwa daban-daban, musamman Julen Lopetegui, wanda shine mutumin da tun daga kansa ido na ya buɗu kan lamarin Real Madrid da maganar salo da dabarun wasa da zamani da ake kawowa. Don lokacin ba zan manta ba, bayan gasar cin kofin duniya na shekara ta 2018 mai horaswan ya kama aiki. A wannan lokacin Cristiano Ronaldo ya bar Real Madrid. Na mai da hankali akan Real Madrid sosai saboda in ga menene za su buga a wannan kakan wasan babu Ronaldo. Musamman da magoya bayan ƙungiyar suka yi ta bayani cewa Ronaldo ya tafi, dama ba shi ba ne yake ci mana ƙwallon, a dama muna da Benzema, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Lokacin ma ba shirin wasanni nake ba, ba wani bayani nake akan wasanni ba. Lokacin muna ƙoƙarin koyon aiki ne, amma na zuba ido akan Madrid in ga to uban me za su tsina babu Cristiano Ronaldo. Sai gashi kuma babu Ronaldo suka sha wuya a wannan kakan wasan. Mai horaswan ma gabaki ɗaya dududu kwata nawa aka ɗauke shi kafin aka sallame shi gaba ɗaya. To haka suke, su ba sa ba da lokaci, damuwar su kawai sha yanzu magani yanzu shine abin da suke so kawai. Yasa gwanda su allura suke buƙata ba sha yanzu magani yanzu ba. To shi yasa suka fara sanya waɗannan alamomin tambayar a daidai wannan gaba, wanda har wasu ma bayyana suke na cewa Real Madrid din ta fi mai da hankali akan jiran wani ɗan wasa ya bata sakamako guda ɗaya, musamman ma Kylian Mbappe. A wannan kakan wasan yanzu haka Mbappe ya zira ƙwallaye wa Real Madrid kashi 52 kamar da bayanai suka tabbata shi kaɗai da kai. An bayyana cewa ko kakan wasan da Messi ya bala'i wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tallafa musu sosai, ya zira ƙwallaye na hauka kamar da bayanai suka tabbatar kashi 39 kaɗai ƙwallayen da ya ci wannan ƙungiya. Ronaldo ma duk bala'insa kashi 38 kacal ya taɓa ciwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kakan wasa guda. Amma Mbappe yanzu har ya zira kashi 52. Matsala ne. Ko ba kuma ba ne illa iyaka salo ne da dabarar mai horaswa. Amma kuma waɗannan ababen A ƙwallon kafar zamani wallahi ba za su taɓa yiwa cikin dare ɗaya ba. Allah ba zai yi ba. Ina gaya ma gaskiya. Ba zai yi ba. Sai an yi haƙuri. Antonio Rudiger, bayanai sun tabbatar da cewa ya kama atisaye a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya yi atisaye tare da ƙwallo, tare da atisaye da a ɗakin ɗaga nauyi kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a nata ɓangaren ta tabbatar da cewa Federico Valverde ya samu rauni kuma zai jinya na kwanaki 10, don haka ba zai fafata wasanni tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay ba a cewar rahotanni. Shi ma Thibaut Courtois mai tsaron ragar Real Madrid zai jinya makonni 2 inda zai rasa wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium za ta murza a cewar rahotanni daga birnin Madrid din. Shine abin da bayanan da suke fitowa maganar raunukan 'yan wasa. Aji Valverde kwana 10, Thibaut Courtois sati 2, yayin da shi ma ɗan wasa Antonio Rudiger tuni ya fara atisaye da ƙwallo kuma yake ɗakin ɗaga nauyi, duka dai shi ma a shirye-shiryensa na ganin ya da fagen daga ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid domin ganin cewar sun ci gaba da samun nasarori a wasanni. Kaga Romeo Lavia shi ma a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an tabbatar da cewa akalla dai jinya kan zai yi ta na wata guda. Wata gudan nan kan yana ne yana jiran sa. Kaga Moises Caicedo kuma yanzu a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier a mintuna 990 ya buga minti 945. Minti 45 ne kawai bai buga ba in ga maka. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea 945 ya buga duka saboda raunukan su Romeo Lavia da su Enzo Fernandez su waye waye duka dai hayaniyan nan. Kai a daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.